Zazzafan martani daga bakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma sauran shugabanni na ƙasashen duniya akan wannan hari da shugaban ƙasar Amerika, wato Amurka, ya kai ƙasar Iran. Sun yi Allah wadai da wannan hari da ya kai. Assalamu alaikum jama'a. A yau muna ɗauke da wani labari da ya kamata a ce kowa ya kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan domin sanin dalilin da yasa Amerika take son yaƙar Iran. Ya kamata ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, domin labari ne mai tsawon gaske wanda idan kuka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo za mu warware muku abin da ba ku sani ba, sannan kuma da wanda kuka sani ku ƙara samun ilimi a kai akan wannan hari da Donald Trump ya kai ƙasar Iran domin shi ma ya taya Isra'il yaƙi. Babu shakka akwai maƙarƙashiya da dama wanda a wannan bidiyon insha Allahu za mu bambance muku abubuwa da dama waɗanda ba ku sani ba akan wannan yaƙi. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon, muna so ku danna mana subscribe, sannan ku kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon domin gani. Kamar yadda aka fara wannan yaƙi wanda kowa ba san sa yake ba domin son zaman lafiya, wanda ƙasar Isra'il ta zamanto sanadiyar afkuwarsa, inda ta fara kai wa ƙasar Iran hari na muggan makamai, wanda daga baya ita ma ƙasar Iran ko bata yi wata wata ba domin maida mata hari. Wannan abu da ya faru ya nemi kuma ya kawo barazana ga zaman lafiyar duniya baki ɗaya, inda maimakon a kawo sulhu ko kuma sasanci, shugaban ƙasar Amerika wato Donald Trump inda ya shigar wa Isra'il kai tsaye kamar yadda ya bayyana cewa zai yi hakan in dai ƙasar Iran bata miƙa kanta ba ta miƙa wuya. Sai dai ko ƙasar Iran ta bayyana masa cewa su ƙasar Iran ba sa daga cikin mutanen da suke miƙa wuya ko gajiyawa a duk lokacin da aka fara yaƙi, ko yaƙin ya kai su ƙarshe ko a ga ƙarshen su, kamar yadda suka bayyana. Sai dai ko kamar yadda ya ce zai ɗau mataki, to fa ya riga ya ɗau matakin, inda ya aika wa ƙasar Iran da buggan makamai na nukiliya wanda suka tashi wasu gurare sassan inda suke haɗa nukiliyansu. Duk da cewa wannan hari da ya kai ya yi matuƙar tada zaune tsaye, sannan ya kuma jawo tarzoma wadda take tabbatar da cewa yana neman ƙara tada yaƙin duniya na uku kenan da ya rage wanda ba a yi ba. Domin shugabanni da dama sun fito sun yi Allah wadai da wannan hari da ya kai, wanda ya haɗa da ƙasashe mabambanta masu ƙarfi da kuma mulki, wanda kamar yadda yake jinsu su ma haka suke jinsu. Sannan a cikin ƙasar tasa ta Amerika, su ma mutanen ƙasar ba sa goyon bayansa da kuma 'yan siyasar ƙasar. Sannan sun yi Allah wadai kuma suna neman cewa a sauke shi daga kan mulki, domin iya wannan abu da ya yi ya ci a ce an sauke shi daga kan mulki. Maƙasudu da kuma dalilai waɗanda suka bayyana na wannan yaƙi da aka fara da ake so a yaƙi ƙasar Iran, musamman ita Amerika da kuma Isra'il, wadda ake ganin cewa kamar bakinsu ɗaya ne a haɗe yake, shine ƙasar Iran Allah subhanahu wata'ala ya azurta ta da sinadarin da ake haɗa nukiliya, wanda akwai yarjejeniya da aka yi tsakanin Amerika da Iran da kuma Isra'il da wasu ƙasashen a duniya na cewa ƙasar Iran ita ce ƙasar da ba za ta mallaki nukiliya ba, ko kuma aka ce kar ta sake ta sake haɗa nukiliya kamar yadda labarin ya fita. Sai dai ko ƙasar Iran ɗin ta amince da wannan abu da aka ce, domin ita ce ƙasa guda ɗaya wacce ake zuwa ake kai mata ziyara lokaci zuwa lokaci don ganin cewa bata ƙirƙiri wannan makami na nukiliya ba. Sai dai ko bayan wannan yarjejeniya da aka yi, ƙasar Iran ɗin ta yarda da wannan yarjejeniya sannan kuma ta amince. Amma kwatsam sai ga ƙasar Isra'il nan ta fara kai mata hari, kasancewar suna tunanin ƙasar Iran ɗin tana ƙoƙarin haɗa nukiliya kamar yadda labari ya fita, kamar yadda ake bayyanawa. Bayan wannan hari da ƙasar Isra'il ta kai wa Iran, ƙasar Iran ko ƙasa ce wacce ita ma ba ta jure raini, sannan ta mayar da martani kamar yadda aka yi mata, ta yi lugudan wuta wanda babu ƙaƙƙautawa babu tsagaitawa ta yi wa ƙasar Isra'il, wanda hakan ne ya ba shugaban ƙasar Amerika Donald Trump dama shi ma ya kawo musu hari kamar yadda ya bayyana zai yi, duk da cewa wannan abu da ya yi ya saɓa doka kamar yadda komati ko mu ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bayani, inda shugabanni ɗaya bayan ɗaya suka fito suke ta Allah wadai da wannan abu da ya yi, kuma wannan abu da ya yi ba abu bane na kawo zaman lafiya, ya nemi ya ƙara tada zaune tsaye ne, sannan kuma yana nema ya kawo tashin hankalin da zai tada yaƙin duniya na uku kamar yadda masana suke ta bayani a kai. Babu shakka wannan abu da shugaban ƙasa Amerika ya yi, Donald Trump, ya tada zaune tsaye, sannan kuma ya jawo kansa zagi fiye da yadda yake tunani. Sannan kuma a halin da ake ciki yanzu, ƙasar Iran ta tabbatar da cewa ba za ta taɓa yadda ko haƙura da wannan hari da aka kai mata ba. A jira martanin da za ta mayar, domin ba za ta haƙura da wannan hari da ƙasar suka kai mata ba.
Domin ita ma tana da ƙarfin da babu wata ƙasa a duniya za ta yaƙe ta ba tare da ta mayar mata da martani ba, kamar yadda shugabanninsu suka bayyana. A wani ɓangaren ko, mai magana da yawun ƙasar Amerika, wani sanatansu ya bayyana cewa ƙasar Iran kar ta wani yunƙuri ko ƙoƙarin cewa za ta mayar da martani, domin hakan ba zai taɓa yi mata da daɗi ba. Sai dai ko babu wata wata kwamanda ko mu ce kwamandojin Iran suka mayar da martani na cewa babu shakka wannan hari tabbas sai sun maida shi, domin babu wani mahaluki a duniya da ya isa ya kai musu hari wanda ba su maida masa ba. Kuma kamar yadda suka bayyana cewa kar su mayar da hari, su zauna a shirye na cewa tabbas sai an mayar da wannan hari. A yanzu dai ƙasar Amerika tana cike da firgici da kuma tsoro na cewa mazauna ƙasar a yanzu suna cike da firgici, inda suke tunanin cewa shin wa za a kai wa harin? Za a kai hari ne ɓangaren da ya danganci shugaban ƙasar tasu koko cikin talakawa? Wani abu ya hana su zaune tsaye kuma ya saka su sun zama cikin tashin hankali domin rashin sanin dalili da kuma abin da ya sa Donald Trump ya shiga wannan yaƙi, wanda ya ja masa Allah wadai da kuma zagi a bakin duniya baki ɗaya. To masu kallo, kamar yadda kuke ji da gani dai, waɗannan su ne abubuwan da suke ta faruwa akan wannan yaƙi da kuma dalilin da ya sa ake yin wannan yaƙi. A yanzu babu wani zancen sulhu, domin za a iya cewa ƙasar Amerika ta riga ta ɓata komai domin bata kawo sulhu akan wannan yaƙi da ake ba. Kasancewar ta shiga wannan yaƙi ne gadan-gadan maimakon a ce ta kawo sulhu. Hakan ya ƙara ta'azzala abin maimakon a ce an samu sulhu. A yanzu dai muna ci gaba da bibiyar wannan al'amari da yake faruwa. Mu dai fatanmu shine a koda yaushe Allah ya kawo sulhu da kuma zaman lafiya a cikin duniya baki ɗaya. Domin ko babu wani wanda zai so ya ga ana tashin hankali, domin ba a san irin mutanen da suke faɗawa cikin wani hali na ƙaƙanikayi ba. Sannan za mu so ku ci gaba da kasancewa da tashar mu domin sani da kuma jin abubuwan da suke faruwa a duniya baki ɗaya. Za mu ci gaba da kawo muku labarai akan waɗannan abubuwa da suke faruwa. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku samu ku dinga yin share na bidiyon mu domin waɗanda ba su san abubuwan da suke faruwa ba su ma su sani. Sannan kar ku manta ku danna mana alamar like ga bidiyon namu. Mun gode, sannan ku faɗa mana ra'ayinku da kuma waɗanda kuke so su yi nasara a wannan yaƙi da ake yi.